إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 18 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 16 ga watan huɗu, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abwabul hajji dai an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 38, shine babu ma ja annahu yabda'u bis safa qabla al marwa. Babun mai aikin haji, wanda ya je aikin haji ko umara, to zai fara ne da safa yayin da zai sa'ayi. Yayin da zai sa'ayi ana farawa ne da safa qabla al marwati, kafin marwa. Idan mutum ya fara da marwa sannan ya zo ya yi safa, wasu sun ce babu, ba ta ba, kamar yadda za mu je. Wasu suka ce kuma ta yi, sai dai ba haka aka ce ba. To shine yanzu bayanin da Imamu Tirmidhi zai mana. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن جعفر، جعفر الصادق ne wannan isnadin na Ahlul Bait ne, bin Muhammadin, Muhammad al-Baqir, dukkan su manya manyan tabi'ai ne, manya manyan malamai ne, an gane, na Ahlul Bait ne wannan hadisin yau. An abihi, daga babansa, wato Muhammad al-Baqir kenan. Shi Ja'far, ina fata an gane, ya karɓo shi daga babansa, ai Muhammad al-Baqir kenan. Shi kuma an Jabir, daman dukkan su tabi'ai ne, an gane, ma'ana jikokin sayyidina Rasulullahi ne, ƴaƴan Sayyidina Ali ne, jikokin Sayyidina Ali ne. An Jabirin, daga Jabiru. Jabir ya ce annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wa sallam, hina qadima makkata, lokacin da ya zo Maka, ɗaba bil baiti, annabi ya yi ɗawafi ga ɗakin Allah mai alfarma saba'an, bakwai. Haka ake yi, ya ke ce madawaful qudumi ko ka ce madawaful umarati. Kai a matsayinka ne mai yin umara, wannan dawafin sunansa dawaful umarati. A matsayinka ne mai aikin haji wanda za ka yi ainihin kirani, idan mutum kirani ya ɗauko zai yi, ko ifradi ya ɗauko zai yi, sunansa dawaful qudumi, dole ya yi shi. Dan Allah ana ganewa. Amma ga wanda ya ɗauko aikin haji tamattu'i, ana cewa wannan ainihin umarar, wannan ɗawafin da zai yi ɗawaful umrati. Ai kuna gane karatun, an gane, duk ɗaya ne an ce ɗawaful qudumi ko ɗawaful umrati. Dan Allah ana ganewa, illa bambanci ga mai aikin haji kirani, wannan ɗawafin in yayi ba sai ya ƙara yi nan gaba ba ranar sallah, shine ɗawafin ifada. An gane ko? In yayi ɗawafin ifada ba sai ya ƙara yin kai sa'ayi ba, shine maganar da za mu yi, shine bambancin. Amma ga wanda aikin haji ta mata yayi, idan kai wannan dawafin muna ce ma dawaful me? Dawaful umrati. Ina fata an gane ko? To ranar sallah shine ranar sallah babba, idan kai dawafin ifada sai ka je kai sa'ayi, saboda wancan sa'ayin da kai na umra ne, wannan sa'ayi da za ka yi ranar sallah shi kuma na ifada ne. Amma ga wanda ya kullo niyyar aikin haji kirani ko ifradi, idan ya shigo maka zai yi dawafi, sunan wannan dawafin dawaful qudum a wajensa, ba dawaful umrati ba ne. Ana ganewa? Idan ya yi shi zai je me? Zai je ya sa'ayi. An gane ko? Idan ya gama, ranar sallah idan ya zo zai yi me? Zai yi dawaful ifada. In ya gama wannan dawafin ba sai ya sa'ayi ba. Ana kiyaye da shine bambanci. Ana ba sai ya sa'ayi ba, amma sa'ayi rukuni ne umra. Amma ga ɗan bambancin su, kwakula da ita kawai ko za ta gyaru. Ya ce annan nabiya, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallama, hina qadima makkata, lokacin da ya zo maka, ɗafa ya ɗawafi bil baitin, ga ɗakin Allah mai alfarma, saba'an, bakwai. Faqara, sai ya karanta wattakhizu min maqami Ibrahim musallan, ko wattakhadhu, ko qira'a bi ce ai ko.
Akwai wattakhadhu, wannan labari aka bamu. Wattakhidhu nan kuma umarni ne. Bambanci kenan, duk kira'a ce akwai ta. Wattakhidhu, ku riƙi kenan nan. Nan umarni ne. Wani sai suka ce wajibi ne. Ita kanta wannan raka'a tiyyi dawafi ake ce mata. Raka'a biyu bayan an gama dawafi. Ku yi ta min maqami Ibrahim musallam. Ku riƙi maqami Ibrahim wajen yin sallah. Raka'a biyu ake yi, ana ce mata raka'a ta yi tawafi. Kamar wannan abin da nake kallo. An gane wannan karfan na wayan nan shine maqami Ibrahim. To khalfa za ka yi, shine yanzu inda nake nan ɗin nan. Nan zan tsaya. Ya zamo maqami Ibrahim ɗin nan shi ya raba tsakanina da Ka'aba. Ga wannan fula din, ga wannan fula din kuna kallon ta, kaddara ita ce Ka'aba. To ai maqami Ibrahim yana gaban ta ko? Ga daidai inda yake ɗin nan. To kai yanzu yadda ake so in ka gama dawafin nan, sai ka zo daidai inda nake ɗin nan yanzu, santa ɗin nan inda hali. Wani jikon yana yiwuwa, wani jikon baya yiwuwa. Sai ka zo daidai nan, sai ya zama yanzu ba fesin nake ba, ba fesin ɗin wannan karfan nake ba, haka ake so kai, shine wannan umarnin. Wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. An gane da kyau ko? Shine fasalla khalfal maqami, kaji ba? Sai annabi ya salla a bayan maqami Ibrahim, gashi.
Sai zama kamar sutura
Ka sataraka, gashi khalfa maqami Ibrahim. Kar ka je gabansa. Yanzu nan khalfa gashi, kaga ku kalla da yadda, to nan zaka tsaya kai wannan raka ta yi tsawabu din. Sai yasa wasu malamai suka ce wajiba ce, amma mafi rinjayen magana sunna ce. Dan Allah ana ganewa, raka'a biyu, raka'a ta farko ana karanta qul ya ayyuhal kafiruna, raka'a ta biyu ana karanta qul huwallahu. Dan Allah ana ganewa, shine wannan batun. Gashi fa salla, sai annabi yayi sallah khalfal maqami, a bayan maqami Ibrahim. Shine yanzu inda na tsaya ɗin nan, yanzu misali ɗin nan. Idan babu hali, din mafi yawa baya yiwuwa idan an cika, tunda duk ana dawafi a wajen. Ka zo kana dawafi, an kane, idan ka zo ka ce za ka kukuta a wajen, kai ba zai ba, tattaka ka zai. To sai ka koma can baya dai, ko da ko sama ne ba maɗafu ba ne, ko da saman ɗakin Allah mai alfarma ne cikin masallacin, sai ka koma ka yi fesin ɗin Ka'aba inda hali, daidaita daidai wajen, an gane, ya zama wando ya raba dai tsakaninka tsakanin Ka'aba ɗin. In babu hali ko ina, a can ne, a can ne, a can ne, da Allah ana nan ne, duk dai ba Ka'aba ake kallo ba, sai ka yi. Sai yasa waɗansu malaman suka ce lallai ba wajibi ba ne, sunna ne. Inda wajibi ne da sai a ce kullum sai an rinka layi, ko kuwa ana layi, ana zuwa ana yin sallan nan a daidai, kana fesin ɗin maqam Ibrahim, kana yin sallah raka biyu, ka tashi, wani ma ya zo ya yi, ko an gane, ba wajibi ba ne, sunna ne. Amma abin da aka baso haka za ka yi, haka annabi yi. Da Allah ana ganewa, in babu hali sai ka tattaka, sai ka hau sama dan ka zo daidai wajen ka raba din. Malam zai dan wahala, tunda shi wannan filin idan ake dawafi ana ce ma almadawafu, an gane, mutum 50,000 yake ci. Ina fata an gane wajen nan, kamar yadda na taɓa jin sun faɗa, sun ƙara shi yanzu, an ƙara shi ma, an gane ko? Eh, zai kai miliyan wajen mutum da yake ɗauka. A da ya ce suka wajen mutum 50,000 yake ci wannan wajen idan ana zagaya shi, ana zagaya shi. To bayan ka gama wannan sallar, bayan annabi ya gama wannan sallar, sun ma'atal hajara, sai ya je hajar al-aswadu. Hajar al-aswadu ne da muka yi bayanin sa jiya. Fastalama, ya sumbance shi, ya shafe shi. Dan an ce fastalama yana zuwa da ma'anar sumbanta, amma ya fi zuwa da ma'anar tabawa. An gane, ma'ana ya sumbance shi sannan kuma ya taba shi. Kaga kenan yanzu akwai abu guda biyu da ake yi. Kana zuwa ɗakin Allah mai alfarma, yayin da za ka fara ɗawafinka, to a lokacin ake so a fara tsotsar wannan hajar al-aswad. Shine batun da muka yi jiya. Babu ta kabilar hajar al-aswadi, kana shiga shi ake fara tsotso, sannan a shafa shi, sannan a faɗi daidai gurin ai sujjada, ba mun faɗa ba, sannan sai a fara me? Sai a fara dawafi. Haka annabin yayi. Nan abin da yasa bai kama ba, ya takaita ma bayanin ne. Idan ka gama ɗawafinka, sai ka zo daidai maqamin Ibrahim, sai ka yi sallah raka'a biyu. Idan ka gama sallah raka'a biyun nan, sai ka ƙara komawa ka tsotsa hajar al-aswadi. Shine yanzu batun da yake, wanda duk aka sani baya yiwuwa gare mu yanzu. Dan Allah ana ganewa, amma hakan shine sunna, haka aka fi so, haka annabi yayi, kuma duk sanda ya zo haka yake. Allah kuna ganewa? Amma yanzu mu ƙara komawa mu ce za mu ƙara tsotsa din, na farko ma baya yiwuwa din, na biyun ma baya yiwuwa, sai ka haƙura. Kana gama sallah raka'a biyun nan, sai ka tafi ka je ka sha Zamzam. Na fata an gane. Sai ka tafi mai Safa da Marwa ɗin nan yanzu da za mu yi bayani. Amma yanzu kuna gane karatun yadda ake yi, ran da duk Allah ya baka dama haka ake yi. An gane? Bayan ka gama wannan sallah raka'a biyun, sai ka dawo ka ƙara tsotsan hajar al-aswad, ka ƙara taɓa shi inda hali.
Sannan sai ka tafi me? Sai ka tafi ka je ka ainihin sha Zamzam. Nan bai yi jawabin ba, amma nan gaba za mu ƙara ji. An gane, haka annabi yayi. Sai ka je a nan filin maɗafa ɗin akwai famfuna na Zamzam kala kala, duk ga sunan da yawa. Sai ka je ka ɗiba ka sha, inda hali ka kwarara a kanka. Haka annabi yayi. Ka kwarara a kanka, ka jika jikinka sharkaf. Yanzu sai ka buƙaci hakan saboda tsananin zafi. Dan an ga gane, amma fa sunna ne, kar ka ɗauka ma a'a kawai zafi ne yake sa muke kwararawa a jikinmu. Yanzu akwai zafi, dan kafin ka gama ɗawafin kayan sharkaf da gumi dama, hususan inda rana ne, kai ko ba da rana ba ne. To kar ka ɗauka zuba ruwan da muke a kanmu jin sanyi ne da jin daɗi da nishaɗi, sunna ne. Dan Allah ana ganewa, haka annabi yayi. Sai ka ɗebi ruwan bayan ka sha ka kwarara a kanka. To daga nan kuma sai ka tafi me? Sai ka tafi sa'ayi, shine Safa da Marwa. Daga inda Hajar al-Aswad yake, to daga nan kana ɗaga kanka kai tafiya yar kaɗan, zaka ga an rubuta, an jama ainihin wato me yake cewa yar kifiya, an ce ilal mas'a. Shikenan, ba sai ka tambayi kowa ba, an nuna ma hanyar da za ka tafi ainihin Safa ɗin nan. Yanzu da za mu yi magana Safa da Marwa, da Allah ana ganewa, sai ka danna. Shine ma'ana sun maƙala, sai annabi ya ce na bada'u bima ba da Allahu bihi. Jama'a fa shine mahallin karatun, sai yanzu ya zo. Sai annabi ya ce za mu fara da abin da Allah ya fara da shi, shine fa ba da bis safa, sai ya fara da Safa a sa'ayi. Wa qara, sai ya karanta, ai gashi inna safa wal marwata min sha'irillah. Da me Allah ya fara a ambato? Da Safa. To da Safa yake farawa. Shine babun da Imamu Tirmidhi yanzu ya kulla mana, babu ma ja'a annahu yabda'u bis safa, babun da zai mana bayanin mai aikin haji ko mai umra zai fara da Safa ne yayin da zai sa'ayi. Dan haka annabi yayi. Dan Allah kuna ganewa, abin nan da aka fara ambato a Qur'ani, da Allah ya fara ambato, yana nuna mana Safa ke nan tafi Marwa ɗaukaka, ko kuma a'a da Safa za a fara. Sai ka tafi. Yanzu nan ka gama. Yan tafiyar da za ka yi ba yawa, ka lura da kyau. An gane, kuma in ka lura da wannan ainihin wato kifiyar da aka yi ma, tana direction ɗinka, tana nuna ma inda za ka tafi. Kana zuwa za ka gani sun mulmulo ta, sun rairayo ta, ba ta da tudu kamar yadda Marwa take da ɗan tudu. Yanzu ita ma ɗin kankaro ta suka yi, sai suka yi ainihin tayil, aka shimfiɗa tayil malam. Amma duk da haka in ka je wajen za a ga da ɗan tudu. Na fata an gane. Saboda haka in kana tafiya sai ka zo daidai inda kana zuwa zaka ga zaka ɗan ƙafa ka ɗan dora da ɗan tudu. To a nan ne ba za ka faɗi wannan kalmar, ba wai daga tafiyar ba ne. Kafin ka je Safa ɗin sai ka je gindin dutsen. Ina fatan ana ganewa. To sun matso da shi, sun ainihin mai ake cewa tayil mai faɗi, amma tudun ne. Kana zuwa daidai nan sai ka ce abda'u bima ba da Allahu bihi. Yanzu kai ba za ka ce na bada'u ba. Annabi ya fara ne saboda hira jama'a da yawa suka tafi dan ya nuna musu. Amma kai a matsayinka na kai kare ka ce abda'u, zan fara bima ba da Allahu bihi, da abin da Allah ya fara. Yana da kyau sai ka karanta wannan ayar kai ma. An gane, inna safa wal marwata min sha'airillah. Daga ce faman me faman hajjal baita ko aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. An gane, faman tatawwa bi hayran ko fa inna Allaha shakirun alimun. Har zuwa ƙarshen nan ake so ka kai, ba kawai ka ce inna safa wal marwata ba ka tsaya nan, sai ka ƙarasa har ƙarshen ayar. Dan Allah ana ganewa, tana nuna mana yin dawafi rukuni ne, kamar yadda yanzu za mu ji. Dan Allah ya ce faman tatawwa bihima, an gane ko, fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Wajibi ne, rukuni ne. Wasu sun ce wajibi ne, wasu sun ce rukuni ne, wasu sun ce sunna ne. Malamai sun kasu gida uku. Wanda suka ce rukuni sun farin jaye. Wanda suka ce rukuni in baka yi ba baka da aikin haji, baka da umara kenan. Wanda suka ce wajibi in baka yi ba za ka iya ba da jini kenan, sai ka iya yanka sa ko ka yanka rago, kai sai ka yanka rago, an gane, a maimakon sa. Wanda suka ce sunna ne, in ka bari ba matsala kenan ko, an gane, sai dai ba su da rinjaye. Waɗanda suka ce rukuni sun fi rinjaye, kamar yadda malam zai tattauna mana. Don haka an gane, zuwa a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa a babi na gaba, wataƙila ya sati mai zuwa za mu ji wannan bayanin. Wa rukuni ne, ba wajibi ba ne, dole ne, don in baka yi ba baka da aikin haji ko baka da umra. Dan Allah ana ganewa. To da ka ce na bada'u bi ma ba da Allahu bihi, ka karanta wannan ayar sai ka tafi. To in ka tafi za ka yi tafiya yar kaɗan ce, sai ka je har jikin ainihin wato dutsen. Yana nan yanzu sun sa mai Sa mar ainihin gilashi, an ƙara kewaye shi saboda sassaƙarsa ake, sai a ƙarar da shi malam. In bida ya je sassaƙo ya ringa towa da shi, wai za a ringa yabawa ana bauta, ko a ce za a yi magani, alhali ba a ce ba, sai aka samu gilas. To ka tafi ka je har jikin gilashin haka ga maso. An gane? Yanzu kana tafiya haka, kana tafiya, to kana zuwa inda yake sai ka juyo haka kenan. Dole sai ka juyo haka, don so ake ka kalli Ka'aba. Yanzu nan ina jikinsa, ina fata an gane, ina kallon Ka'aba, ina fata an gane. Wani sa'in zaka in ka akwai inda in ka tsaya zaka kalli Ka'aba din. Wani sa'in saboda cunkoso idan ka tsaya sai dai fuloli ne za su ainihin tsare ma, ba za ka kalli Ka'abar ba. Amma dai haka ake so, shine sunna, ka jiyo ka kalli Ka'aba, inda hali matso inda za ka kalle ta sosai. Da Allah ana ganewa, ka kalle ta. An gane? In ka kalle ta sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahzaba wahdahu. Sai ka daga hannu sai ka yi addu'a. Shine mahallin karkatowar da kai ka kalli Ka'aba. Da Allah ana ganewa, sai ka yi addu'a. Duk abin da ka roƙa Allah a za a dace. An gane? Haka ya tabbata. Sai ka ƙara karanta wannan zikirin: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda wahdahu. Sai ka ƙara yin addu'a, sai ka ƙara maimaita wannan zikirin, sai ka ƙara yin addu'a sau nawa? So uku kenan. Wannan shine abin da ake so. Sunna ne, ba wajibi ba ne. In baka ba kai kanka asara. An gane? Domin muhalli ne na karɓa addu'a. Addu'o'in da kaga dama idan kai Allah zai karɓa. Kar kai garaje, miliyoyin kuɗi ka kashe. An gane? Ba za ka ƙara samun wannan dama ba wani jiba wani yi kenan har abada wani sa'in. To daga sannan ne sai a fara tafiya. Shine ga hannunka nan na dama sai ka fara. In ka bi nan, ina fata an gane, za ka tafi Safa kenan. Ina fata an gane. In ka ce ko nan za ka bi, to Marwa za ka je. An gane ko? Eh, ko ka ce za ka tafi ka je ka faro daga Marwa sannan ka dawo. A'a, nan ba yanzu kana Safa ba, sai yasa na ba da ubi ma ba da Allah. Yanzu daga kan Safa aga daga kanta ka fara, sai ka danna kai nan. Duk zikirin da ka ga dama shi za ka yi. Babu wani zikiri da ya tabbata ya inganta annabi yayi da sai sun ɗauko mana. Dan Allah ana ganewa? Sai sa ga ce duk zikirin da ga dama shi zaka tafi kana yi, ba tafiya ake ana shiru ba ko ana hira. An gane da kyau ko? Haka zaka tafi kana yi. Sai sati mai zuwa wataƙila za mu zo kan bayaninsa. Sai ka tafi ka hau kan Marwa kenan. To yayin da ka je Marwa sai ka makare hannunka ƙwaya ɗaya, sai ka ce kayi ɗaya kenan. Shi haka ake, ba kamar ɗawafi ba ne. Daga inda ka fara idan ka zo wajen sai ka ce ɗaya ko? A'a, shi kana tafiyan nan da kake yi, kana zuwa kan Safa kan Marwa sai ka yi haka. To in kawo kan Marwa, ita ma tana ɗan tudu ita. An gane? Ita ma haka za ka juyo ɗin nan. An gane? Ka kalli Ka'aba, ita ba a ganin ta saboda gini da aka ɗaɗɗora, aka ƙara yin har hawa biyu har hawa uku, ya sa ba a ganin Ka'aba. Amma dai shine sunna, sai ka juyo haka shi ma. Sai kai wancan zikirin da na gaya ma: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Sai kai addu'a, ka ƙara yi kai addu'a, ka ƙara yi kai addu'a, ka matsa, ka matsa can jikin garin, dan ka za a hanya za a iya tuye ka, tunda wasu suna hayowa ba su san ana wannan zikirin ba, ko sun sani a'a, 'yan sauri ne, 'yan zare ruga ne, suna hayowa fa za su danna su su dara, su ƙara dannawa fa ana gudu, a sai su bige ka. Sai ka matsa ka ba su hanya, ka tafi can jikin ƙarshe, ka tsaya ka kallo alƙibla, ka yi addu'a ka har sau uku, sannan sai ka gangaro, sai ka dawo Safa. Kana zuwa Safa ka ƙara yin haka biyu kenan. Dan Allah ana ganewa? Shi ma ka dawo wannan abin za a ƙara yi kamar yadda na gaya ma. Ka ƙara matsawa can, ka jingina da jikin ainihin wato ita shi wannan dutsen, ka kalli Ka'aba. An gane? Ka yi wannan addu'ar, haka ake yi har a gama bakwai. Za mu ƙara bayani mun zo a sa'ayu. Nan ne ma bayani ne daga ina ake farawa. Zai ma babi na gaba, babu sa'i baina Safa wal Marwa. Ai kuna gane karatun ko? Bari mu ƙara maimaita sharhin. An Jabiru radiyallahu anhu annan nabiyya, an karbo daga Jabiru ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama hina qadima, lokacin da ya zo Makkata, Dafa lil qudumi, kaji ba? Ya dawaful qudumi, saboda shi kirani yayi. Kai ma in ka zo ana ce maka dawaful qudumi, amma kai yanzu a matsayinka na mai tamattu'i sunansa dawaful umrati, saboda ba zai yi ka koro dabbar ka ba, baya yiwuwa, ba mu da wannan ikon. Sai ka kora dabbar ka daga Najeriya ka sa ta a jirgi ka tafi. Kada wani ya baka fatawa ka kora kuɗinka. Me yasa annabi bai ba sabbin annabi fatawa sun koro kuɗin su ba? Ko kana da haka suka tafi zalla ba kuɗi a jihunsu? Da Allah zai yiwu? Amma annabi ya ce duk wanda bai koro dabbarsa ba ya warware niyyarsa da ya ɗauko umra, da ya ɗauko aikin hajji zalla kawai, yanzu ya maida shi ya zama umra, ya koma tamattu'i. Ha, suna son su yi aikin hajji irin wanda annabi ya kira ni, ko ba sa so? Amma ba so mutum biyar ba ko 10 wanda suka yi aikin hajji irin na annabi wajen su 30,000. Su ne mafi yawan al'ummar da suka yi aikin hajji a zamanin annabi a duk duniya. Don gayyayi duk duniyar musulmai da suka zo Maka, Madina, aka haɗu aka yi kwamba aka taho. Malamai suka ce an yi analysis sun kai 30,000, su ne mafi yawa. Amma duk gaba ɗayan su wanda suka yi aikin hajji irin na annabi su fi biyar ba zuwa 10, saboda su suka koro dabbar su. Amma yanzu sai wani ya baka fatawa ya ce ka yi aikin hajji kirani, ta ina za ka yi shi? Amma kana ya ce ka kora kuɗin ka a jihu, in ka je za ka sayi dabbar a can. Fatawa ce daƙiƙanci malam, ta daƙiƙanci, ba daidai ba ne. In daga Madina ka sako dabbarka a mota ka taho da ita ka zo Maka, ka sami inda za ka ɗaure ta, ya kai aikin hajji kirani. In daga Kano ka kora dabba ka kai ma ka sa ta a jirgi kuka tafi da ita har can, sai ka aikin hajji kirani. Baya yiwuwa. Sai sa Allah madaukin sarki ya ɗora ma kan aikin hajji tamattu'i, shi mafi yawa ake yanzu. Jama'a ku yi haƙuri, shi ya fi din yanzu. Dan annabi ma ya ce ni ma kaga yayi takeici, ni ma law lastaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadaya. Sai malamai suka ce ashe tamattu'in ma yafi kirani, tunda shi ma daga baya ya ce ba dan na koro me na koro hadaya ta ba, da ni ma tamattu'in nan zai yi, da na san haka zai faru da ban koro hadaya ta ba. Dan Allah kuna ganewa? Saboda suna ta jin nauyi ne a ransu, yaya za su yi aikin hajjin da annabi ya ba? Sai annabi ya ƙara sauƙaƙe musu, ya ce yanzu ya fi. Ashe ana kallon gaba ne. Yanzu kai aikin hajji kirani zai zama ma da wahala mala, ko ƴan can zai zama musu da wahala, ƴan garin ma ballantana mu da ba ƴan gari ba. Dan Allah ana ganewa? Saboda haka da Allah ku yi haƙuri, ku ringa yin aikin hajji tamattu'i. Kada ka ce za ka yi ifradi. Ifradi idan Allah ya ma arziki irin na ɗan tata, duk shekara ya kaje aikin hajji, sai ka ce wata ran bari in yi ifradi. Amma yanzu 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 nan haka kawai sai wani mutum ya ɗora ka akan aikin hajji ifradi. Idan ka yi aikin hajji ifradi ba za ka yi umara ba, sai ko wata shekara sai nan ka je ka yi umara. Kana da kuɗin da za ka yi yanzu miliyan 3, miliyan 8, ka je ka yi aikin hajji ifradi wai zalla shi kadai. Bayan ka dawo wata shekara sai ka ƙara ƙulla niyya, sai ka je ka yi umara. Sai sa ka ɗora ma kan tamattu'i. Idan ka je kai umararka, ita ma wajiba ce, ka gama ta. Ranar 8 ga wata ya ka ƙulla niyyar aikin haji, kaga a shekara guda duk kayi umara, kayi aikin haji. Dan Allah ana ganewa? To shine ma'ana. Sai annabi ya dawa fi lil qudumi bil baitin, ga ɗakin Allah mai alfarma, saba'an bakwai. Faqara, ya karanta wattakhizu, wurin ta ƙara tana santar da kai. Ina fata an gane. Ku riƙi amrun, umarni ne, min al ittikhazi, nan umarni ne. Ku riƙi min maqami Ibrahima, ai maqami Ibrahim ake nufi. Ku riƙi maqami Ibrahim, alhajar allazi fihi athara qadamihi, wani dutse ne wanda annabi da ya taka, Annabi Ibrahim da ya taka, sai malam dutsen nan malam inda ka san ya taka me, ya taka tabo, sai ya shata, ya alama. Har yanzu shatan nan bata buya ba, bata baje ba. Kusa da ɗakin Allah, lokacin da ake gina ɗakin Allah mai alfarma, an gane ko? Mala'iku ne suka fara gina shi. Ya min yi wannan tarihin ko? Eh, annabi Adam ya zo ƙara jaddada gininsa. Eh, annabi Nuhu duk sun je sun yi dawafi a wannan lokaci da aka yi ruwan dufa ne ya baje gini. Ruwan dufa ne na bala'i ne, ginin ya baje, amma shata tana nan, foundation ake nufi ko, yana nan. Da Annabi Ibrahim ya zo sai Allah ya ce ya je ya ƙara jaddada gininsa. Kaga jaddadawa ce. Shi ne ya ɗauko daga asalin ru tun daga can ƙasa foundation ɗin nan, annabi shi da Ibrahim da annabi Isma'ila suna ginin, yana miƙa masa bulo, yana miƙa masa ainihin siminti, tabo, yana ginawa, yana ginawa. Da Allah kuna ganewa? To wannan dutsen da ya taka yana ginawa din, yana ginawa, da ya gama shine wannan kafar ta ya shata. Wasu da ce daga baya aka ɗauko shi daga wannan gurin aka dawo da shi inda yake.
Ko suka ce ruwa ne da aka yi ya baje ta, shi kansa dutsen ma ya can cikin Maka aka lalubo shi. An gane ko? A dawo da shi sai inda yake ɗin nan yanzu, sai aka ajiye shi a wajen. To har yanzu kuma yana wajen, ba ƙara canza mara waje ba. Wa huwa mawjudun ila al'ana, har yanzu yana nan. Ina fata an gane, har yanzu yana nan a cikin harabi yake. Musallan makana salatin, ku riƙi wannan gurin gurin sallah, ku riƙe shi inda za ku rinƙa yin sallah. Ita ce rakatayya tawafi, raka'o'i guda biyu ake ce musu na dawafi, kana gama dawafi ake yin su. Fa salla, gashi nan ya ƙare ma bayani, sai annabi ya sallah khalfa al-maqami, bayan maqam Ibrahim. Summa atal hajar al-aswada, sannan ya je hajar al-aswada, fastalama, ya sumbance shi. Summa qala, sai ya ce nabda'u bima ba da Allahu bihi, za mu fara da abin da Allah ya fara da shi. Fa ba da bis safa, ai ibtada as-sa'ya, sai ya fara sa'yinsa bis safa, daga safa, li'anna Allah ta'ala bada'ahu, domin Allah ya fara bi zikrihi, da ambatansa, fil kalamihi, a maganarsa. Fa tartibu zikri, tartibin nan da aka fara, ashe akwai abin lura ne a shari'a. Tunda da shi aka fara, kar ka ce bari in jirgita ni kuma in fara da Marwa. A akwai hikima, tunda da shi aka fara, a shar'ance ana so a fara da shi. Ya ce inna safa, sai annabi ya karanta inna safa wal marwata min sha'airillah. Kaga Safa da Marwa suna daga gurare na alamomin bautar Allah. A sha'air alamomi, sha'ira ce, jami ne na sha'ira, gurare ne na bautar Allah. Duk inda ka gan su gurare ne na alamomin bautar Allah, irin su Mina, irin su filin Arfa. An gane da kyau ko? Duk gurare ne na ibadu. To ita ma Safa da Marwa guri ne na ibada. Mana ya ce hadisin nan na Jabiru, Imam Muslim ya fitar da shi, dogon hadisi ne. Shine wanda na ba da shawara cewa za mu karanta shi nan gaban mun gama kitabul hajji. An gane ko? Shine hajjatun nabiyyi kamar Rawaha Jabiru. Da na ce yana da kyau duk ku sai littafin. Jabiru ya rawaito mana aikin hajjin annabi, babu wani sahabi da ya rawaito mana aikin hajjin annabi mai tsayi irinsa. Isa ne ya ce akhrajahu Muslim fi sahihi mudawwilan, mai tsayi. Dogon hadisi ne, zai feji akalla uku zuwa huɗu. Babu wani sahabi da ya rawaito mana aikin hannun annabi mai tsayi irinsa, sai dai dan tsakura mana. Shi kuwa sai ya shi mai tsayi. To sai Albani, sahabban Jabiru guda bakwai ne tabi'ai, Bakir yana daga ciki, Muhammad al-Baqir ɗin nan. Wani sun ce duk gaba ɗayan su ɗaliban nan daga Bakir suka rawaito, shi kuma Bakir ba yanzu mun ce Muhammad al-Baqir ba, shi kuma daga Jabiru. To sai Albani ya tattare mana ruwayoyin. Ba Imam Muslim ba ne kare ya rawaito a hadisin, sai dai shi ya fi rawaito shi mai tsayi. Amma akwai littattafan hadisai akalla sun kai 30 wanda Albani ya tattare mana ruwayoyinsu. An gane inda Imamu Muslim bai faɗa ba, an gane Imamu Abu Dauda ya kawo wannan ƙarin, to Albani sai ya ƙara mana. Ai kuna ganewa. A'a, Imamu Tirmidhi ya kawo, sai ya ƙara mana. An gane? A Ibnu Majah ya kawo, Imamu Bukhari ya kawo, an gane, Imamu Malik, duk dai. To haka Albani ya tattaro mana wannan ruwayoyin, ya tattara mana su, sai ya sa masa suna Hajjatun Nabi kamar rawaha Jabiru, aikin hajjin annabi kamar yadda Jabiru ya rawaito. An gane ko? To yana da kyan gaske, kamar da na ce in mun gama kitabul hajji a nan littafin sai mu ɗauko shi, wataƙila a sati 2, sati 3 mu sauke shi. Dan Allah ana ganewa, sai ka fahimta aikin haji cikakke, domin shi tun daga fitowar annabi har komawa annabi haka ya siffata mana, tun daga taron da aka yi, kuma yana liƙe da annabi, yana ganin duk abin da annabi yake faruwa, abin da Allah ya kaddara mai bai gani ba, abin da Allah ya kaddara mai ya manta bai faɗa ba, wani sahabin ya faɗa, wani sahabin bai manta ba. To shine hikima Albani ya ɗauko mana wannan ruwa ya ringa jajjonawa, ya ringa jajjonawa. Ai kuna fahimta ko? Eh, to shine abin da nace ina buƙatar haka, ina son haka in kun ga za mu yi. Shine ya ce malam ya kawo shi dogo, mu ma a nan mun dan karanta shi a baya. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasanun sahihun, tunda Imam Muslim ya fitar da shi. Wal amal ala hadha, ana kan haka, aiki yana kan haka inda ahlul ilmi, a wajen mabota ilimi. Me ma'anar ana aiki da wannan hadisin? Ai annahu yabda'u bis safa, duk mai aikin haji in ya je ko mai umara zai fara da Safa ne, qabla al marwati, kafin Marwa. Fa in ba da bil marwa, in ya fara da Marwa fa a sa yin nasa, qabla safa, kafin Safa, lam yujzihi, bai ba, bai halatta ba, bai isar masa ba, shine ma'ana. Wa ba da bis safa, sai ya dawo ya fara da Safa. Kawai yana zuwa ya fara da Marwa, Iya samu suna ne, akwai yan bidiya da yawa masu ganin dama. Sai ya fara kawai da Marwa, yana saukewa a Safa, ya fara da Marwa, ya sauke a Safa, bai ba, ya koma ya sake. Kai, waqtalafa ahlul ilmi, mabuta ilimi sun yi saɓani tun da kan sabbai, fi man dafa bil baiti, ga wanda ya dawafi, walam ya dubbaina Safa wal Marwa, amma ba bai yi dawafi, bai yi Safa ba, shine bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba, hatta raja, har ya koma garin su, me hukuncin aikin hajjinsa ko umararsa? Me hukuncin sa? Fa qala babu ahlul ilmi, wasu mabota ilimi suka ce, in lam ya dubbil safa baina Safa wal Marwa, in dai bai yi sa'ayi ba, dawafin da ake nufi sa'ayi kenan. Ah, dawafin da ake daga nan da tafiyar da muke mu je Marwa mu zagayo, shi ma ana ce dawafi, sai dai kurin mun fice masa sa'ayi. Shi ne ka je nan in ka ji an ce walam ya dub dawafi, an gane bai yi sa'ayi ba tsakanin Safa da Marwa, hatta kharaja min Makkata, har sai da ya fita daga Makka, bai je yayi ba. Fa in zakara, in ya tuna, wa huwa qaribun minha, yana kusa da Maka, raja'a, koma, ya koma. Wai mantuwa ce, ya manta, yana fita, a kafin ya nisa da Maka sai ya tuna, ya dawo. Faɗa fa, da ya dawo sai sa'ayin nan baina Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa yayi. Wa in lam yadhkur fa, an ko bai tuna ba fa, hatta ata biladahu, har sai da ya je garin su, a jaza'ahu, wasu malaman suka ce yayi, wa alaihi damu, amma ba sai yayi yanka, sai ya samu turƙiƙin rago ya yanka. Shine ma'anar fidiya din, shine wa alaihi damun din. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, wannan shine faɗin Sufyan ath-Thawri. To shi ai da mun ba Hanafi ne, dan Kufa ne, ɗalibin Abu Hanifa ne. Su sun ce ainihin ne sa'ayi wajibun, wajibi ne, sai isa kaji ya ce ya ba da jini. Dan Allah kuna ganewa, akwai bambanci tsakanin rukuni da wajibi. Da a aikin haji in ka ji an ce abu wajibi ne, idan baka yi shi ba za ka iya ba da jini, shine za ka iya yanka. Amma da aikin haji, duk abin da ka ji an ce rukuni, in baka yi ba baka da aikin haji, ba wani abu da zai jabarin sa. Shine man taraka rukunan, wanda ya bar rukuni, fasa da hajjuhu, aikin hajjinsa ya lalace. Wa man taraka wajiban, wanda ya bar wajibi, jabarahu bidamin, sai ya dora shi da jini. Wa man taraka sunnatan, wanda ya bar sunna, fala shay'a alaihi, ba komai. Duk abin da ka ji an ce sunna ne, ko ringa kiyayewa. Ashe yanzu mutum wajibi ne yayin da zai je aikin haji ya san meye rukunai, meye wajibai, meye sunnoni. Dan kada ya je bar rukuni, aikin haji ya lalace ko umara ta lalace. Dan kada ya bar rukuni, aikin haji ya lalace, umara ta lalace. Dan kada ya bar wajibi, ya zo bai ba da jini ba, aikin hajjinsa yana nan yana tangal tangal. In ya bar sunna ba shi da matsala, aikin haji garau, umara garau. Ana ganewa? To a nan bambancin fahimtar waɗanda suka ce wajibi ne shi sa'ayi, wanda na ce muku ba shi da rinjaye, shine Imamu Hanifa da Hanafawa. To kaga a wajensu in mutum ya bari sai ya me? Sai ya ba da jini ko, tunda shine wajibi a wajensu. Waɗanda suka ce rukuni ne shine batun farko da suka ce lam yujzihi, aikin haji bai ba, ko ba haka ba ne? Ku kiyaye da kyau. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce in taraka tawafa, idan ya bar sa'i baina Safa wal Marwati, tsakanin Safa da Marwa, hatta raja ila biladihi, har sai da ya koma garin su, fa innahu la yujzihi, aikin haji bai ba, ba wani abu da zai isan masa. Wannan ba ta farin jayi. Wa huwa qawlu Shafi'i, shine faɗin Imamu Shafi'i. Qala Imamu Shafi'i ya ce at-tawafu, kun ga dawafi, baina Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa, wajibin, wajibi ne, yana nufin rukuni ne shi ma, ba wajibi irin na Hanafawa ba. Ai ma'ana la yajuzu al-hajju, shi aka gano rukuni ne, aikin haji baya halatta illa bihi, sai da sa'i. Yanzu kuna ganewa wannan magana? Kaga mun samu magana nawa? Magana wajen uku yanzu muka ji, magana uku ce. Bari mu rere ta. Akwai wanda suka ce wajibi ne, akwai wanda suka ce rukuni ne, akwai wanda suka ce wajibi ne, akwai wanda suka ce sunna ne shi sa'ayi. Wanda suka ce rukuni ne suna cikin magana Imamu Shafi'i, su suka farin jayi gaskiyar magana. Duk wanda bai bashi da aikin haji bai da umara. Dan Allah kuna ganewa? Wanda suka ce wajibi ne su ne Hanafawa, su ne wanda suke ganin idan baka samu damar yin sa ba saboda mantuwa, an gane ko, sai ka ba da jini, shine ko da ka koma garinku. Wanda suka ce sunna ne, wannan magana ta yi rauni da yawa. Ka ga baka ba baka da jinin nan, ina fata an gane, kuma garo kenan aikin hajjinka. Amma me ya farin jaye shine wanda suka ce rukuni ne, kamar yadda malam ya kawo mana nan.
Mu dora ko mu tsaya anan? Naga kamar rana ta taho, sai mu karanta fiqhun Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Mu tsaya anan ko? Akwai fiqhun hadisin, gaskiya yana da kyau. Sati mai zuwa za mu dora da fiqhun hadisin in Allah ya yarda, sannan sai mu ji wannan maganganun. Gashi nan malam ya kawo mana, ya ce wanda ya farin jaye gaskiya daga cikin maganganun nan guda uku, anna ahlal ilmi wa adillatuhum fi hukm sa'i, tsaka a cikin hukuncin sa'ayi baina Safa wal Marwa, tsakanin Safa da Marwa, annahu rukunun, rukuni ne gaskiya. La yasihu al-hajj, aikin haji baya inganta ko umra ba ta inganta illa bihi, sai da shi, li sihhatil adilla, saboda ingancin dalilai ala walika wanda suka fi fitowa. Faɗin annabi da ya ce isa'u, haka annabi ya ce lokacin da yake sa'ayin, an gane, sabon annabi dubunne suna bayansa, yake ce da su isa'u, ku yi sa'ayi, fa inna Allaha kataba sa'aya, Allah ya wajabta muku sa'ayi. Kataba shi ya nuna wajibi ne, daidai yake da faraba, an gane. Allah isa'u, ku yi sa'ayi, haka annabi ya ringa faɗi, ku yi sa'ayi, fa inna Allaha kataba sa'aya. Wannan shine dalili wanda ya fitowa ƙuru-ƙuru akan cewa sa'ayi tsakanin Safa da Marwa malam rukuni ne. Kar ka ɗau magana can ta wajibi ne, ballantana wanda suka ce sunna ne. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa za mu ɗan karanto fiqhun, sai mu tashi babu ma ja fi sa'i baina Safa wal Marwa. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Malam najinka.
Game da fara ruwan nan, amma ban da mata.
Kwara Zamzam har matan man duk ba sunna bane. Menene kwara ruwa fa akan su za su yi dan sun jike sharkan? Menene malam ne ya ce wai dangane da kwara Zamzam da nace ruwan Zamzam, wai banda mata, har mata malam, bayan da aka ware sunna ne dai, in baka yi ba lalle bane. Kana gama ainihin dawafi ka zo kai sallah raka'a biyu, da hali ka koma ka tsotsan jalla sau da babu hali sai ka gangaro, an gane, a filin madafin kana gangarowa daga can ƙarshe akwai famfuna duk ga su nan na Zamzam, sai ka zo ka ɗan ɗaɗɗaka ka sha, an gane, sai ka kuma ɗiba kwarara a kanka. Haka annabi, ana buƙatar a sha sosai a cika ciki, don haka annabi ya ce duk munafiki baya iya cika ciki da ruwan Zamzam. Kagan ka kana kasa sha sai ka rinka jin tsoro. Su ake ka cika cikin ka je kwajaja ma inda hali. To daga nan ne kuma sai a tafi me, sai a tafi sa'ayin malam, har da mata duk ɗaya ne, ba inda aka ware. Sai ka ɗebi ruwan ka kwarara a kanka malam, za ka je sa'ida ma na jin daɗi na tafiya, ka ainihin samu nutsuwa wajen tafiya sa'ayin. Ya Allah ka datar da mu, ka rubuta Allah, Allah ka kira mu wannan shekarar mu je mu yi ainihin aikin haji. Allah ka sa muna kana daga cikin wanda muna daga cikin wanda ka kira mu je mu ƙara ainihin maimaita aikin haji. Wanda ba su je ba kuma Allah ka rubuta tare da su za mu je. Allah ka kaddara mana, Allah ka taimake mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.